Kana iya zuwa ka je ka auro yarinya, in kana da kuɗin ka auro danginta gabaki ɗaya. Ka auro mace ta zo maka da ƴan uwanta guda 29, ita ce ta 30, kuma ƙaninka bai isa ya shigo gidan ba. Ana yi fa, Allah rama na ji ka ce tam, wallahi ana yi.
Subhanallah.
Ƙaninsa ba zai shigo gidan ba. Makullan motarka suna hannun ƴan uwanta, dukiyarka tana hannun ƴan uwanta. Kada ka manta, na taɓa ba da labarin mutumin da muka haɗu da shi, ya gwada min soyayya, Allah ya jefa min rashin lafiya, ya kira ni.
Na'am.
Ya ce ma malam, ba da lafiya, an kwantar da ni da asibitin Aminu Kano, don Allah ka zo ka duba ni, ba mamaki ba za mu haɗu ba.
Gaskiya ne.
So ɗaya muka taɓa haɗuwa da shi, amma yana kwance a asibiti, amma ya tuno da ni. Duk lokacin da mutum ya samu wata matsala a duniya, akwai wanda yake fara zuwa a zuciyar shi. Ko mota ka ce ta lalace, ka kama hanya za ka tafi Kumo daga Gombe, tana fashewa, kana da wa, kana da ƙarfi, amma akwai wanda za ka iya tunowa ka ce yanzu zan kira wani a zuciyata, baka shawara da kowa ba, zai kawo min ɗauki yanzu.
Gaskiya ne.
Sai mutumin nan ya tunani na a cikin mutanen da yake so, ya ce min bai da lafiya, sai na ɗauko kafa sai na zo asibiti. Ban zo da wuri ba, sai na kuma ganin wani kira, ashe ƙaninsa ne, uwarsu ɗaya ubansa ɗaya, tsakaninsu a haihuwa shekara 2. Shi yana da shekara 61 mara lafiyan, ƙanin nasa yana da shekara 59. Shekara nawa ne a ciki, malam?
Biyu ne bambanci.
To ƙanin nashi ya ɗan samu rashin lafiya na jarabawa na shanyewa ɓarin jiki, na tafiya da sanda. Lokacin da mun zo Kano, sai na shiga asibitin da in duba, ina waya, ashe da ƙanin muke waya.
Na'am.
Sai na gan sun yi kama, amma sai dai bambancin launin fata. Da ya gani, saboda farin ciki ya gane ni, sai da na riƙe shi dan ya saura kaɗan ya faɗi ya saki sandarsa. Sai ya ce mu malam, na ji daɗin zuwan ka, domin ɗan wannan nawa zan yi baƙin ciki ya bar duniya ba ku yi ba.
Allah.
In dai gari ya waye, dare yayi, zai wahalar gaske wuni a yi bai tuna min da kai ba. Idan kana da masoyi, duk wanda ya damu da kai, ka nuna ka damu da shi. In ka ki kula da masoyinka, Allah zai maka jarabawa wahala akan makiyinka. Ba wasa da masoyi ba.
Tabbas.
Abin da ke so in nuna mana dan darasin da ke gaya mana na farko, gidan da ake daraja kuɗi. Ya ce ka ga wannan ɗan uwana ne, gashi an sa mai oxygen a hancinsa. Mun zo na riƙe mai hannu, amma kamar bai san na zo ba saboda ciwon ya doke shi.
Allah sarki.
Sai ya ce mai 'ya'yansa guda biyar maza duka, ba mace. Ya ce amma malam, abin da ya tayar man da hankali, ina asibitin nan, dole ba zan iya kwana ba saboda kaga ban da lafiya. Ya ce wallahi ni 'ya'yan nan nasu da ya haifa guda biyar duka maza, ƙaramin nasu shi kanshi yana jami'a, ɗaya ya karatu Ingila, ɗaya ya karatu Malaysia, ɗaya ya karatu ne kaza, duk uban ya kai su. Ya ce amma yanzu haka nake biya ma'aikatan asibiti ya rinka ma ɗan uwan nawa kai shi bayi da hidima, 'ya'yan nashi kaf guda biyar Ba mai iya zama a asibiti.
Ba mai iya zama.
Yana rufe baki, sai na ce to ya auro matar da bai dace ya aure ta ba. Wallahi to dan uwan shi yana jin tsoron ya faɗi wannan magana. Maimakon ya ce eh far, sai ya ce zan ma kira maka yaran kai musu nasiha. Yaran suka zo su biyar, sai ga su, ya ce sai dai su kawo ruwan zafi, su kawo kaza, su tafi. Ya ce yau kwana na 5 nan nake wuni tun safe har sai ƙarfe 11 ɗana ke zuwa ya ɗauka in koma gida. Ya ce amma a kwana 5 ɗin nan wallahi ban gama ta shi ta zo nan ko sau ɗaya.
Inna lillahi.
Tana can gida ta tattara ATM, tana neman takardun gidajensa, tana neman takardun motocinsa, tana neman kaza. Me ya kawo wannan? Bai dace da wace ya kamata ya aura ba. Kaga dai duk duniya ba lokacin da ke buƙatar ta irin wannan lokaci. In dai matarka ba za ta iya jinyar ka ba, to ni ko ban ga amfanin auren ba. Da a ce bai da komai kama wannan jinyar, kaga za ta tsallake kenan da kuɗi. Amma ya ce bata zo ba, sai dai ta turo ƴaƴa. Yana faɗin haka sai na ce da shi ai dama tun kafin faɗin haka na ce mahaifiyarsa ce ta hana su kwana a nan. Wallahi sai ya shiru. Ƴaƴan suka zo suka gaishe ni, ne musu nasiha akan haƙƙin iyaye. Biyu daga cikinsu har suna kuka.
Allah sarki.
Suna kuka. A raina ina cewa Ubangiji Allah ya saba kukan zumbuli suke. Hadisan zumbuli ko da yayi suka nemo mai wa'azi.
Daga garin Gombe aka je aka mai wasi wa'azi. ‘Ya'yan suka ga baban na ta kuka, suka ce, "Alhamdulillah, daga yau baban ya daina ruwa." Ya ce, "Ni kukan da ina yi, wallahi mai wa'azin ne ustazin na kage mun shirin dan abu da na ne ba." Malam, akwai ban al'ajabi. Na ce, "Me ya hana ku kwana a asibitin nan? Ku ji tsoron Allah ku gaya mu." Wallahi ɗaya daga cikin su ya sauke kai ya ce, "Mamman mace ta ce da sauro a asibiti."
Eh?
Ka duba mutumin da ya musu gida, ya kai su makaranta tun daga nursery har jami'a, suka gama tertiary institution, biyu daga cikin sun yi aure, uku ne ba su yi aure ba. Amma saboda bai mori mace ba, kaji ta hana 'ya'yan kwana a nan. Sai na gaya ma ƙaninsa, na ce, kaga da a cikin 'ya'yan nan guda biyar, da Allah ya so shi da wata rahama mai daɗi, da ya haɗa mai da 'ya'ya mata. Da ya ta haifi 'ya mace, ko ba ta isa ta hana 'ya mace kwana a asibiti ba, ko kuna mace ba su.
Ainihin. Akwai tausayi.
Ɗayan fa ya zo da irin gashin nan ya yi tuku-tuku. Shi ba mawaƙi ba, shi ba ɗan ƙwallo ba, shi ba cikakken ɗan iska ba, shi ba mutumin arziki ba. Kaga ita abin take kallo alaƙarta da mijinta kuɗi. To idan suka ce su waɗannan kuɗin kaɗai suke kallo, to baka da tsaro. Duk wanda kake zama da shi, ko abokin kake da shi, ko ɗan uwa gare ka ga baya daraja ka, baya girmama ka sai dan buƙata, wallahi baka da security a wajensa. Saboda za a iya haɗa kai da shi a cutar da shi. Kada ka kuskura idan za ka aure kwamanda ko za ka aurar gidan da ake auna darajar mutum da nauyin aljihunsa. Akwai gidan da babu ruwansu, kana sallah ba ka sallah ba shi damuwarsu. Wace ce ta haife ka, wane ne ya haife ka ba shi ba ne damuwarsu. Ai wance ta idan ma kai kanin ubanta ne ko wanta ne ko kai uban ku ɗaya, in ka binciko wannan mai nuna kuɗin nan ka so ka kace kada a bashi auren nan, sai a ce bakin ciki ce mata. Yarinya mai kashin arziki ta zo da wanda za ta aura, kai kaga irin motar da ya zo da ita.
Ana mata bakin ciki.
Ana mata bakin ciki. Idan ka auro matar da bata dace da kai ba, mai musibar son kuɗi, billahi allazi la ilaha illa huwa, zaka ci ubanka. Annabi Dauda ya ce, "Ya Allah, kada ka bani ɗan da zai shugabance." Addu'a fa yi. Ɗan da zan ce zo ka yi kaza, ya ce, "Kai, wallahi ba ba." Kaiwa ne ka kira ɗan da kai ba ya amsa, ka ce na ce za mu kwashe kayan nan na bayan gida. Ce tab, wallahi baba, yau Liverpool suna da wasa, kaga an samu matsala ba. Eh.
Alright.
Baba, yau Liverpool suna da wasa da Manchester, to kai wannan ka samu matsala. Sai ya zauna dan ya rinka baka labarin Mac Allister da Bruno Fernandes. Kaga Bruno Fernandes a ran dan na hangon dan Manchester ne. Ni ba kallon bala yake ba, gani nake a waya. Da kuma matasa dan na kana mu wani gani gani ne. Komanda kun ka sa ni a gaba, amma babu ko. Yace, "Allah, kada ka bani da dan da zai fi ƙarfi na." Duk da a nan wurin dukan duk wanda ya kai matsayi da matakin da iyaye suke jin tsoron shi, ya shiga uku a wajen Allah. A ce mahaifiyarka za ta yi mata magana, ta ji muryar shi ko ta ji mashin ɗin shi ko motarsa ko muryar shi a waje, sai ga mahaifiyarta ta ce ga yaron na ya dawo. Kaga mahaifi zai magana da ɗan da ya haifa kamar yana gaban DSS, yana son sai ya gamsar da ɗan, yana mai bayani saboda ɗan zai faɗo ya kyare shi.
Ayya.
Yana da nasaba da irin tarbiyyar da aka bashi. Annabi Dauda ya ce, "Allah, kada ka bani ɗan da zai fi ƙarfi na, da zai shugabance." Annabi Dauda ya roƙi Allah a cikin abubuwan da guda huɗu. Na biyu ce, "Ya Allah, kada ka bani matar da za ta tsofar da ni kafin lokacin tsufa." Malam Suleiman, billahi allazi, karatu ko ɗaukaka ko sarauta ko mulki ba ta sa mutum ya fi ƙarfin gidan sai wanda Allah ya kore masa. Dan ita mace ta ma fi son jarumi wanda ya isa
Ta kashi.
Ya dawo gida ta ce da shi, "Ba na ce kada ka kuma ajiye mun huluna a nan ba?" In Allah ya jarrabe ka da wata masififin mata, ba ka shiga gida sai ka ayatul kursi. Billahi lazi.
Ta caje ka, ta rikirkita maka rayuwa, ka zan kana wata irin rayuwa mai ban tausayi. Ka ga yaro ɗan ƙarami kamata in mutum bai samu mata ba, sai a riƙa tambaye shi mulkin Sardauna. A ce wai lokacin mulkin Sardauna kana ina? Saboda mutum ya samu matar da take ɗanɗana mar azaba ko kuratin wa asila, safiya azaba, rana azaba, dare firgici, ba magana mai daɗi. Ka sake ta bala'i, ka zauna da ita musiba. Akwai irin su ba. Allah ya jarabe ka da tsananin santa, ka sake ta kana cikin bala'i. Ka sake ta, duk Gombe da danginka da ka sani suna Akko, da wanda ka sani suna Kumo, da danginka da ka sani, ɗan uwanka da abokanka da ka sani suna Kaltungo, billahi allazi la ilaha illa huwa, sai ta yaɗa maka sharrin da baka taɓa yi. Ka zauna da ita kuma baka bacci, kullum hawan jini, jininka yana hawa 2400 saboda tashin hankali. Annabi Dauda ya ce, Allah kada ka bani matar da za ta tsofar da ni kafin lokacin tsufa. Ya ce, ya Allah kada ka bani dukiyar da ba ta da amfani, dukiyar da ba za ka ci ba, ba za a ci ba, dukiyar da idan asara ta same ka jama'a za su rinka maka jaje da baki, suna ba da wuri, za su ce Allah ya sa ɗaya ɓangaren ma ya ƙone saboda rowa. Ya ce Allah, ya roƙi Allah abu na huɗu, kada ka bani fitinannen makoci wanda nan ka haifi a yanka da kake jin daɗin zama, amma kana mata tunanin ka sai da gidanka tashi saboda makoci ba daɗi. To ƴan uwa, idan ka ce za ka yi aure a gidan da ake auna darajar mutum da kima mutum da kuɗi ko da abin duniya, to ran da fa baka da shi akwai matsala. Kana zaune, wani aboki na ya ce wallahi ya samu wata jarrabawa, ya yarda da wannan magana. Wajen canji ya samu na aiki, sai zanto yanzu bai samu kuɗi, yana tuna irin hidimar da yawa matarsa. Saboda yanayi ya kai yanayi, ya sai da mota, sai mashin. Ya ce ya je ya yi aikin lambu ya dawo, yana zaune kawai matar sai ta tsaya a kansa. Ya ce bai taɓa ganin irin wannan abu, saboda da can ba ta mai gaddama, ba ta mai rashin kunya. Sai ta kalle shi, ta doki ƙirjinsa, ta ce, wane, da fa akwai sunan soyayya da ake gaya mu, to nan kuma sunan ƙiyayya ne ko sunan rigima. Ta kira sunan shi gayan sunan, ta ce, kana ƙaunar uwarka da ubanka? Ya shiru, ce ka bani takarda. Ce ba na ƙaunar su. Saboda idan ya sake ta a lokacin kuma wani tona kansa asirin da ya ce kawai yana so ya bashi ɗan kunya. Ya tashi ya fita gida. Bisa ga duk mutumin da ke tsaya yana cacan baki da mace, to zai ta zazzaɓi. Ta so ta faɗa, ta faɗa, sai kwanta mata da hankali. Ce wallahi baby, ni kina faɗan nan ma kin fi kyau wallahi. In kina faɗan nan ki ta kare na mun wayo. Amma mace na faɗa kullum ana jin ku, ai ba za ka zauna lafiya ba, sai kai ta ciwo. Tunda idan ka saba kana ba ta ƙofa, to ba za ta bari ka rinka bacci ba. Kuma duk wanda ke kwanciya da damuwa dole zai tashi da rashin lafiya. Za ka yi ta mugayen mafarkai, gashi nan ka faɗa wani rami, ga mota nan ta yi kanka, duk sharrin mutum. Wannan shine gida na farko da idan ka ce za ka je ka auna daga zuwa taƙi wajen budurwa, za ka ji abin da wasu iyaye suke faɗi, kwamanda.
Na'am.
Sai ka ji iyaye suna cewa wallahi yaranmu duk wanda kamar an samu yarinyar nan hannu, sai mutum ya fito an yi magana lami lafiya, kamar za a fara magana aure sai ya tafi. Akwai abin da namiji baya ɗauka guda biyu a wajen mace ko. Idan mace za ta yi samari 100, zai wahalar gaske in ba Allah ya kawo iyaka ba ta samu wanda zai aure ta da wuri. Sai ta daina wannan ɗabi'u. Ka tadda yarinya malam, daga zuwanka zance kana neman auren ta ɗaya biyu, sai ta daina kiranka. Me ya faru? Sai ta ce waya ta faɗa ruwa. Ko mene?
An sace.
Bari mu ji masana. Ka san ai ka san akwai Allah ya ce fasalu ahla zikri wa la
Kuntum la ta'lamun.
Kaga daga nan wannan ai ka san masanin LOBE. Man Salis, kai bana da safa ka ciki, saboda kai kaga kai saboda tsaba yawan iyalin ka ba.
Baka ma san wani ɗaki kake ba.
Na'am.
Idan ka auna irin waɗannan ka ce za ka yi, za a samu matsala. Kada ka ba da aure a gidan irin wannan gidan, kada ka aura, domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya maka wa alayka bi zati din kada ban ya daka. Ko dai ka samu abocin addini, shi ma abocin addini ya san da samu da rashin Allah ne. Kuma duk ma abocin addini baya auna matsayin komai da kuɗi, domin da da kuɗi ne da duk annabawan da Allah zai aiko sai ya aiko su da billionaires. Allah ilimi yake ba mutane da sifa da sufa mai kyau, ta ɗabi'u da halaye masu kyau da tsayuwa akan gaskiya, ita ce siffa mai kyau. Kuma ko maƙiyi gare ka, ina rantse maka da Allah, idan kana son ka bata mun kin kare, to ka zama mutumin arziki, ka zama mutumin kirki. Saboda duk inda ya zauna aka ce ka ai wani mutumin kirki ne, sai ya ji kamar zai mutu. Amma da ya ce ka ai mutum ya rayuwa irin ta wani ba daɗi, sai ya ji gabaki ɗaya an biya mai buƙata. To kada ka jefa kanka ciki inda ba za ka fito ba. Wannan shine gida na farko. Gida na biyu shine gidan da ake murƙushe namiji.
To.
Wanda zai ce menene murƙushe namiji? Gidan da uba baya iya magana sai dai uwa. A duk Hausa da kaga dama dai take fasarar ta. Mijinta ce zaka ce, sakare zaka ce, wa zaka ce. Imam Ali dan Abi Talib
Na'am.
yana cewa ba a san namiji da abubuwa uku a gidansa, ba a san mace da abubuwa uku a gidanta. Kaga namijin da bai iya ci da gida zai wahalar gaske ya iya ba da umarni a karɓa a gidansa. Za a ga mutum bai da shinkafa tiya 3, amma ƴarsa tana riƙe iPhone 17.
To. Ina ta samu?
Ko tana riƙe wata Pro Max ta Huawei wacce ta fi iPhone tsada. Kuma ba sana'a take ba, aiki take ba, ba ta aikin kamfani, ba ta aikin gwamnati, ba ta sana'a hannu. Ita ce kawai ta koma ta zama keke napep ana kabu kabu da ita. Kuma da za ka samu shi wannan uban, in dai a zauna ne a yi hukunci, to za ka daina cewa shugabannin mu azzalumai ne, malamai sun lalace. Ka san idan kana so ka samu maƙiyaci a cikin mutane, da ya fara faɗa magana zai ce maka malamai sun lalace, to ba da gidan tarbiyya fito ba. Duk wanda ka daina zagin malaman addini, wallahi tallahi ba gidan tarbiyya fito. Amin. Mai mata ɗaya. La mata shi ɗaya. Eh? Wai sunan wata kalma ta Fulani wai ita gote. To kaga wannan ai ba a cewa komai. Kaga wancan mutumin da matarsa ta hana 'ya'yan kwana a asibiti, da akwai soyayya ta arziki, da ba daraja kuɗi suke ba, da ta gaya musu daraja wannan abu. To amma idan ka zo gidan da ake murƙushe namiji, Aliyu dan Abi Talib ya ce duk namijin da bai iya ci da gidansa, to gidan ya fi ƙarfinsa, gida ya ƙwace masa.
Na'am.
In ka ji namiji na cewa ba na son in ji ana yin abu kaza, to magana ta ƙare. Ka samu namijin zai iya cewa taliya ta gudanar, suka ce wallahi katar ɗaya da rabi ce, da kuma katar ɗaya yanzu kai ma wani. In ka ji mace ta yi shiru, to ta san ƙarfin gidanka.
Na'am.
Kai kake siyowa. In ma kana cin bashin da karen ɗabi'a kan taimaka tere. A'a, ni ba da kai nake ba.
Ya zargi kenan.
Aliyu dan Abi Talib ya ce ba a san namiji da shiru a gidansa, a ce shi ba iya kafa doka. Kana neman aure a gidansa, ya ce wai wane? Ya ce ai mun gama magana da babanta, ka san babanta mutum ya ce wanda ya san baban ce dan wai ka san mahaifiyar da ce wallahi ba ta lokaci kake. Akwai namijin da idan ya karanta yanzu ya ce mace, ka ce baba ina son yarka, ya ce wace? Ya ce wance, ya ce na baka ita. Wallahi tallahi in dai ba mutuwa ya ba sai an yi wannan wurin. Saboda ya tsare mutuncin da haƙƙin da Allah ya ɗora masa. Abin da ya sa namiji ke iya haka a gidansa adalci, ba zalunci ba. In zalunci ne sai ta butsare maka. Saboda duk taurin kan mace ba ta kai namiji ba, dan shi namiji ya fi jaki taurin kai. Ya fi raƙumi mugunta idan ransa ya ɓaci.
Gidan da ake murkushe namiji, namiji bai iya magana. Shi yasa Imam dan Aliyu dan Abi Talib ya ce ba a san abu na uku shine namiji da tsoro a gidansa. Idan matarka ta gane kai matsoraci ne, irin mutanen nan masu zuwa waje aje a gaddama siyasa bata masa rai, su kasa ba da amsa, sai sun zo gida kuma su wuce a wajen iyalinsu. Wawaye ke. Namiji mai daga hannu ya doki mace, rago kenan. Duk mai duka matarsa, wahala ka same shi a waje zai iya wani abu arziki.
Gaskiya ne.
A'a, ba a san namiji tsoro a gidansa. Wani mutumin gwamba fa barawo ya hauro gida, yana hango durowar shi ana zafi, sai ya fada ƙarƙashin gado, ya ce waje ne ta kori barawo.
Ayya.
Wani ko sai ta shigo har ya shigo har ɗaki, namijin na kwanci na cewa ga barawo ya shigo, ce ki rabu da shi, zan ɗauki mataki, zan magance shi. Ya gama sata ya bata ce baka ɗauki mataki ba, ce baki ga a cikin mayafi ina mai da kuwa ina ce zan tuwo shi ba. Matsoraci, kakka nuna iyalinka ragon takarka, juriya ake a gaban su. Ko rashin lafiya ake, ka rage raki a gaban iyali su gane kai abun koyi.
Allahu akbar. Gaskiya ne.
Ana samun ashabul bulawa maza, wani sai kwana 40 yana ciwon kai. Shi yasa wani lokaci sai ga namiji bai da sha'awa, saboda sha'awa ba ta iya samuwa a hankali mai kwanciya. Har mace ta rinka cewa kamar bai son kusa saboda tension da yake fama da shi. Namiji na iya kwana ya tashi ya wuni da ciwon kai, ana struggle for survival, ina za a samu a fice. Amma ka zo ka zama sakar, ka nade kana cikin mata, banda ɗaukar maganganu ba abin da kake. Kada kai aure a gidan da ake murƙushe namiji wanda bai da iko a ciki.
الرجال قوامون على النساء بما فضل الله بعضهم على بعض وبما أنفقوا من أموالهم.
Kun je ai da na ɗauka ba za ka bani ayan ba ne aram an haɗa ka da ƴan hizba, tun daga kwamanda a gefe.
Gaskiya ne.
Allah ya ce ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa'i, mazaje su a tsaye kan matansu wajen kulawa da abin da Allah subhanahu wata'ala ya dora musu, bima faddala Allahu ba'dahum 'ala ba'd, saboda falalar da Allah ya ƙarfin namiji da na mace ai ba ɗaya ba ne. Ita a gida aka santa, namiji a waje aka san shi. Shi yasa duk abin da aka san shi a waje, idan ya fito, idan ya koma cikin gida baya kyau. Duk abin da aka san shi a cikin gida, in ya fito waje. Akwai wata magana da mawaƙin Hausa ya faɗa, Mamman Shata, yana kirari tsakanin shi da abokinsa. Yace shi kada a cikin ruwa aka san shi, ita ko kura a tudu aka san ta. Shi yasa sai ya ce da Shata, ita kada ta ce da ita kura, ka shigo ruwa mu haɗu mana. Shi ma tudu, shi ma Shi ma eh.
Kura. Kura.
Ita kura ta ce da kada fito waje mana wankan.
Ba dama.
To shi ya ce shi ma ya san Mamman, shi ma Shatan ya san wancan. Shi ɗaya kada ne, ɗaya kura ne, amma kowa da inda ya riƙe. Aikin wani ba na wani ba ne.
Tabbas.
Zuga mata da ake yana cewa what man can do, woman can do even better, ai kaga an jefa su cikin bala'i. Iyayenmu da suna yin wa 'ya'ya nawa?
Yawa.
Ko ni a ɗakin mu wajen mahaifiya ta, ni na 11.
Allahu akbar.
Yanzu wacce za ka iya haihuwa ta maka 'ya'ya 10, sai an yi da gaske. Na san matar ta haifi 'ya'ya 19, ba 'yan biyu a ciki.
Allahu akbar.
Malam, ko gwaiba ka shuka ta mai 'ya'ya 19, ai ta yi.
Bulki.
Amin. Kada ka faɗa wannan gidan ka jefa kanka cikin damuwa. Gida na uku da bai kamata ka je ka yi aure ba ko ka auren, shine gidan da ake daure ma gindi laifi, a daure ma laifi gindi. Gidan da ba a man ba a yin fata, abinda mutum ya ga dama shi yake yi. Ka san idan mutum ya ga dama yana yin abin da ya ga dama, da ba tarbiya bace ake yi. Sai ka je ka samu budurwar da zaka aura ko yarinya zaka aura, ta fita tana je ka da fari, amma sai ka je anguwar so nawa baka same ta ba, ta gida, baban na gida, uwan na gida, in an magana ce tana gidan kawarta. Wallahi sun tafi wani party, ana wani program, ta tafi wani kaza, Ta tafi taron kaza. Yarinyar da ba wanda ya sai ce ki bari. Duk wanda ya aure yarinyar da ba a mata faɗa a gidansu, wallahi ba za ku zauna lafiya da ita. Da ka ce gyara kaza, za ta taso maka. Da ka ce gyara kaza, wallahi za ta taso maka. Gidan da ake daure mai laifi gindi, a yi kuskure a ce ba kuskure ba ne. Yarinya ta yi ma mahaifiyarta tsawa, ka ce bai kyauta ba, ka daka mata tsawa, duk da yake yi ma matarka tsawa idan ba da laifi ba, irin wannan da ta yi kuskure ne babu. In yarinya ta tafi gidansu ba a tambaya. Abokina, duk da ke jihar tana iyaka da Bauchi ne ba da Gombe ba, watan Julai ɗin nan da ya gabata, ko kwana 19 ko kwana 20, ya ce yayi ta kira na, yayi ta kira na, mun yi tafiya da su Malam Daura makamanta. Sai da na dawo ya ce mutum kafin wani lokaci na nema. Ya dawo gida, ya buɗe gidansa, ya shiga ɗaki, sai ya tadda wani ɗan makocinsu da matarsa a kwance a kan.
La hawla.
To kuma gidan hanya ɗaya ce, ba inda zai fita. Ya dawo ya rufe ƙofar gidan, ya je gidansa ya nemo yayyansa guda uku, uwa ɗaya uba ɗaya. Ya zo buɗe gidan ya ce, ƙanin ku ne na gani a gidana a ɗaki da matata. Malam, tsakani da Allah wannan yayi?
Ina.
Akwai masifar tafi wani? Abin da ya fara bani tsoro, ka gaya ma iyayenta, ya ce shi a da bai ci iyayenta ma yanzu in ya musu magana suna iya hawa kansa da magana.
Inna lillahi wa inna.
Tunda ina da wani amini a Kaduna, ya auri matarsa, billahi azim ya tafiya, ita kuma ta je ta auri wani, tana da miji bai sake ta ba, ta yi maza.
La ilaha.
Da ya kai wajen babanta, babban mutum a Najeriya, tunda Najeriya ta wakilta shi ko ta bashi matsayi mai girma, amma abin da uban ke ce masa, saboda rashin ilimi, saboda rashin tarbiyya, cewa yake to dan mata ta dai ƴata ta aure namijin ta hada kai ba matan ta biyu ba.
Inna lillahi.
Yanzu malam, tsakaninka da Allah, me ya bambancin wannan da doki?
Babu.
Wannan non living thing ne, malam.
Yawwa.
To idan za ka yi aure, abokina, ka san inda za ka yi aure. Ga lokaci ya matso, gashi na ce abubuwa gida biyar ne.
An faɗi uku.
Kuma na faɗi guda uku. Kuma lokacin ba zai bari mu ɗora ba, gashi ina son in ba mu shawara ƙwaya ɗaya don mu tashi.
Sai a bi mu bashin biyu.
Kun ji, za mu bar shi a nan kenan. A sai mu bar shi a nan. Eh, ko mu kai shi ofishin Hizba su sa mai lasifika ya ce shi kaɗai. A danna rikoda ta ɗauka. Wani likita ya ba da labarin wani mutum da ya yi jinyarsa a asibiti. Ya ce mutumin ya kai shekara 76 a duniya. Yana da 'ya'ya nawa? 12. 'Ya'ya 12. Ya ce akwai 'ya'yan da suke ƙasar waje, sai da suka rubuta takarda suka nemo izini su dawo wajen jinyar mahaifinsu. Ya ce tun da nake a duniya ban taɓa ganin mutumin da 'ya'yan suke son shi kamar wannan mutumin. Ya ce suka kama ɗakuna a miniti suka nan suke kwana. Ya ce manyan mutane ne 'ya'yan. Ya ce idan ya farka daga bacci, duk 'ya'yan su kowa yake baban ya fara magana da shi. Ya ce saboda soyayya da suke ma baban, gani yake kowanne mutum ya ciki 15 nan da za a ɗauki ciwon uban a ɗora mai, wallahi zai ƙyale baban.
Allah.
Ya ce rannan sai na ce bari in tambaye mutumin nan. Na ce ku bani dama zan mai tambayoyi a ɗaki. Likitan ya ce da mutumin, kai Alhaji, ni ban taɓa ganin wata irin baiwa Allah ya maka. Duk ƴaƴanka ne? Ce ƴaƴana ne. Ya ce wa mana aiki kai ma Allah, Allah ya baka ƴaƴa masu son ka, cikin guda 12 nan ba wanda ya fanda. Ya ce na tashi babu babana sai mahaifiyata. Ya ce na tattara abin da ke da shi, Allah ya jefa wa mahaifiyata wani irin ciwo. Ya ce sai da na wata 13 ni kaɗai ta haifa. Ya ce ita nake jinya dare da rana.
Allah.
Abin da na tara sai da ya ƙare. Ya ce amma duk lokacin na juya ta ba ta da lafiya, sai ta ce tana roƙa min Allah, yadda nake jin tausayinta, Allah ya bani ƴaƴan da za su tausaya min fiye da nake jin tausayin. Ya ce to malam, banda Allah na jarraba bawa, Ciwo kawai Allah ke jeho bawa ciwo. Yace a irin daɗin da ke ji da kwanciyar hankali da ke ciki a yanzu, yace dan dai Allah baya barin bawa ne. Yace amma duk abin da Allah ya sa mahaifiyarta ta roƙa min, ba abin da Allah bai bani.
Allah.
To ina wanda yake ma mahaifiyarsa faɗa?
Subhanallah.
Ina mai ma babansa tsawa? Allah rama mai Allah ya gaya musu baki ɗaya.
وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا، إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما.
Kuma
واخفض لهما جناح الذل من الرحمة.
Me zai ce da su?
وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا.
Rabbukum
ربكم أعلم بما في نفوسكم.
In takunu
إن تكونوا صالحين فإنه كان للأوابين غفورا.
Allah ya ce wa qadar rabbuka shine allazi yaqdi wa la yuqda alayhi. Allah bai taɓa shirya abin da ya kuskure a cikin sa. Shi ke kafa doka, ba wanda ya ce da Allah ya gyara sa. Allah ya ce na kafa doka, na zartar da hukunci, kada ka bauta wa kowa sai ni, amma wa bil walidaini ihsana, ku kyautata mu iyaye. Baya da za a yi mu je mu wa'azi da Allah ramma mu samu minti 10 ko minti 15 sai mu rage wata gaba mun gaya mutane muhimmancin iyaye, saboda mutane da yawa da ke kallon cikin bala'i haƙƙin iyaye.